Gaskiya TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television. Jama'a, falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sake sada mu da ku kamar yadda muka saba saduwa kowane ranar Lahadi karfe 8 zuwa karfe 9. Gabanin haka kuwa, da yake malumma al'ulama warasatul anbiya sun tunasar da mu cewa a waye gari addu'a takobi ne na mumini. Halin rayuwa muna bukatan addu'a, haka ma in mun kwan babu muna bukatan addu'a. Kan haka za ku taya mu shiga zauren Allah mu nemi biyan bukatunmu. Na farko muna masu cewa Allah ya karbi dukkan ibadunmu. A ganinmu cewa Allah ya rufa mana, Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa karshenmu ya fi farkonmu kyau.
Amin.
Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su.
Amin.
Ba su yi sauri ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba. In lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ita. Ya Allah, mun roke ka. Masu lafiya cikinmu, Allah ka kara musu lafiya.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Abinda lafiya zai ci ya yi sutura, Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah mun roke ka. A cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasanmu Gana baki daya, duk duniya inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya.
Amin. Amin.
Inda kuma ake tashin hankali, Allah ka kawo mana saukin shi.
Amin.
Ya Allah, mun yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takaddan zama, ilimi, Allah ka yassare musu. Allah mun roke ka har yau. Mazauna aure, Allah ka zaunar da su lafiya.
Amin.
Waɗanda ba su da aure, Allah zabin ka shi ya fi zabin. Allah ka zaba muna da mafi alhairi.
Amin.
Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata, Allah ka shiryar da su. Waɗanda kuma ke kan hanya, Allah ka kara barin su kan hanya madaidaiciya.
Amin.
A waye gari masu sayar da sayarwa, Allah ka waye musu. Waɗanda kuma za su saya, Allah ka ba su abin saya.
Amin.
Allah mun roke ka, bayinka muke, ga mu a zaurinka. Allah, arziki na kudi, ka ba mu kudi mai yawa wanda bayan shi ba talauci. Haka kuma ka kare mu kamar yadda ka kare Alkur'aninka mai girma. Allah mun ga cewa ka kiyaye mu, Allah ka kare kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, tsautsayi, hasara, talauci, daukakiya, hasada, yi da juna, ciwo, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu da shi. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Waɗanda kuma ke cikin na kansu, Allah ka yi muna kariya.
Amin.
Allah mun roke ka, masu sana'a, Allah saka sa albarka cikin sana'an da suke yi. Waɗanda ba su da sana'a, Allah ka yi musu dalilin sana'a. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗanda ake bi bashi, Allah ka sa su biya basussukansu da hannunsu. Waɗanda kuma ke bi, Allah ka sa su karbi abinsu da hannuwansu. Allah ka kiyaye mu da kunyan duniya da kuma kunyan lahira. Allah, dukkan abin da muka roki daidai wannan lokaci, Allah ka karba mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah ka fi mu sani. Allah ka tabbatar mana da alheri cikin rayuwarmu. Allah kai ne Allah. Daidai wannan lokaci dukkan waɗanda ke sauraron mu, kowa na da niyyarsa na alheri, Allah ka tabbatar mana da alheri. Kan haka muna cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke, muna son inda muka kai wajibi ne, in baka gode da mutum ba, ba za ka gode da Allah ba. Mun yaba kuma mun gode.
Gabanin mu ce wani abu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo cikin gida, za mu nuna muku malaminmu na yau wanda za mu tattauna da shi. Kan haka za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, muna kawo muku shiri mai ƙayatarwar gaske kowane ranar Lahadi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Yau na gayyato babban malamin nan, abin alfaharinmu, wanda yake kowa na so. A waye gari shine mai girma mai martaba Imam wato Ahmed Tijjani. Imam ne na Ga North, sa'an nan kuma limami ne na Bare-bari na nan Greater Accra. Shine mai martaba Alhaj kuma Imam Ahmed Tijjani Harun. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barkanmu da kwana biyu.
Barka ka dai ya.
To malam, muna kyautata zato kuma muna fata na alheri da dukkan musulmi. Yau magana ne da muke son mu tabo, shine zance ne game da batun saki. Malam, ka duba, bincike ya nuna muna ana saki wanda Allah yake hushi da wannan saki, sai dai ya zama dole. Amma yau wani abin da bai taka kara ya karya ba, shi ya kawo saki. Abubuwan da ba su taka rawa sun karya ba, shi ya kawo saki. Mata kan doki laifi, maza kuma kan samu laifi, domin auren ana yin shi ne tsakanin mace da kuma namiji. Malam, bincike ya nuna mana a nan kasan Ghana, Accra nan, muna da wani office da ake ce mishi Accra Metropolitan Assembly, AMA. 2020 da aka duba aure da ya mutu under register ta fuskan court, an samu 27,000 aurayya da suka mutu, ba na musulmai kadai ba, da na kuma Christians. Yau in ka duba, muna cikin March. Daga January zuwa yau da muke zaune ga, an samu aurayya da suka mutu wajen 678 cikin wata ukun da muka shiga sabon shekaran ga. Kuma akwai na musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Balle ma mafi yawancin lokaci rabuwan auren musulmai ba mu kidaya shi kamar yadda annan suke yi lissafinsu. Kan haka, amma kuwa yana habaka kuma yana kawo damuwa. Da muka duba mun ga akwai abubuwa da suke kawo mana wannan cikas. So da yawa labari ko zance da ke faruwa yana da ban tsoro. Yin aure, wata ya saya na Ramadan ko muna fuskantar Ramadan, ana aure, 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 aure. Bayan Ramadan za ka kawan rabuwa, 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 rabuwa. Ya subhanallah, haka Allah ya ce a yi?
Masha Allah.
Saboda haka malam, mu duba me ke kawo haka.
To, alhamdulillah wal abdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu ce alhamdulillah allazi halala nikah wa harrama sifa. Muna ma Allah godiya wanda yake shine wanda ya halitta yin aure kuma ya haramta mana wato lalata, wato zina, sifa. Muna salati kuma zuwa ga Annabi Muhammad wasallam da alayensa da sahabbansa.
sallallahu alaihi
Gaskiya ne, shehu, kai babban shehu ne, Alhaji Fafa.
Abokin shehannai ne.
Eh, ƙwarai. To dama zama da maɗauka kanwa. Alhamdulillah. Abin da ke kawo aurayya, an yi aurayya cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, ana ganin gashi an yi aure, za a shiga azumi, ana barin azumi, ana barin aure. Aurayya da yawa sun walware, amma akan waɗansu dalilai masu yawa. Ako dalilai. Kowane aure da kaga ya mutu, ako dalilai, dalili ko da ya kawo masa haka. To amma babban abin da yake mushkila shine ba mu fahimci, idan kaga aure ya mutu, za ka ga inda matsala ya fito har ya kawo ɓaraka har da aure ya mutu, ainihin ba a fahimci menene hakikanin matsayin auren ba da aka yi. Menene auren? Kaga da dama sun mai da aure lamari ne kawai na jin daɗi. Wani ma ya aure, ko aini ma ya kamata a ce ina da mata, ya yi aure, amma bai sani ba ko kuma ita bata sani ba, abin da zan shigan nan ibada ne. Farkon abin da ya kamata ma'aurata su sani kenan, ibada zan yi, bauta Allah ne. Saboda haka Allah ya nufa a yi aure, tunda Allah ya kawo zance fankihu, amrun ne wanda tura ke ce ma imperative, ya ce fankihu, ku yi aure, to ya zama mana wajibi. Allah ce kai aure, ba ka iya zama ba kai aure ba har matuƙar abin da ake buƙata da aurayya suna tare da kai, dalilan da suke sun tattara kanka ka yi aure. Ai kaga akwai wanda aure yake wajibi kansa, dole ya yi aure, in bai ba Allah zai kama shi. Akwai wanda ya kamata ya aure, in ma bai yi ba bai da matsala, amma an fi so ya ɗin. Akwai wanda kuma haramun ne, ba a yarda ya auren ba. A gurguje, shi wanda yake aure ya zama dole a kansa, kaga shi ne mai sha'awa, kaga shi ne yana da halin ɗaukan nauyin auren, sannan kuma bai iya haƙuri ba tare da mace ba. To in bai aure ba, duk abin da ya cika da shi, shi ya ja ma kansa, dole ne ya yi aure. Wanda kuma an so ya yi aure, kaga bai damu da zama da macen ba, amma kuma yana da halin da zai iya ya riƙa mace. To an so ya yi auren, bai damu ba, zai iya riƙe kansa. Saboda abin da ya sa aka so ya yi aure, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ruhbanata fil Islam. Akwai abin da suke ce ma kamun kai, wanda Turawa ko 'yan Kirista suke yi, celibacy. Mutum ya zauna ba bai aure, alhali shi ko gashi nan lafiyayye. Wata rana Manzo Allah ya haɗu da wani, "Ka yi aure kuwa?" Ya ce, "A'a, ban yi aure ba." Ya ce, "Kana lafiyayye ko?" Ya ce, "Eh." "Kana kuma da hali?" Ya ce, "Kai kana daga cikin 'yan uwan shedan."
Ashe tun da haka ne ya zama dole. Wannan kuma an so da shi. To waye ba a yadda ya aure ba? Kaga cikin aure ne akwai saduwa, domin shi nikahun, kalma na nikahun nan da kansa ya ƙunshi ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta huskan ƙa'ida, ƙa'ida shine zamantakewar da za a haɗa tsakanin mace da namiji wanda an ka yi shi akan wani ƙa'idodi da kuma dalilai da kuma akwai darura wanda ake buƙata dole sai da shi, shine dole ne sai da wannan sharuɗa a yi aure. To shi wannan aure kenan na ka'ida. Amma ma'anan aure kuma a yare na, wato akan yare na kalma na magana, ma'anansa saduwan mace da namiji ko haɗa wani abu da wani don su amfani da juna. Wannan ana nufi da shi nikahun. To kaga Daga nan da yake jama'a an shiga auren ba da sanin cewa za a yi ibada ba ne, sai kowa na da mai yin auren sai suna da wasu manufa a cikin auren wanda shi ke kawo matsaloli.
Mu tsaya kan nikahu. Malam, da mun samu, saboda jama'a suna da shawara kan batun rabuwan aure da wasu abubuwa da ke kawo rabuwan aure. Da za mu ba mutane dama su ma su kalli wani abu game da muka fita waje muka je muka duba me jama'a suka faɗi, sa'an nan mu komo cikin gida mu dora daga nan, saboda yana da muhimmanci ƙwarai mu ji ra'ayin jama'a kuma.
Sha'anin rabuwan aure, a wurin fahimta na, rashin gaskiya da rashin adalci. Ka gani ko, a wurin mu maza, abin da ke kama mu fitinar rabuwan aure, in kai da matanka kuna nan, in dai baka bari yadda da faɗin gaskiya a bakinka yayi yawa. Mu da matanmu nan, matan nan su hankalinsu rayuwa ne. In ya zamani kamar ke namiji baka bar gaskiya na yi maka yawa cikin magananka tsakanin ke da matanka ko yayanka, yana kawo rabuwan aure. In kana da mata, in babu babu, ka bar ta san siffan babu tsakanin ke da ita. Don yau duniyan da muke ga, siffan babu, in baka da kuɗi, matanka da ya ganka ya gane kamar miji nan ga bai da kuɗi. Siffan akwai kuma ya kamata ina mi jikinka, in matanka ya ganka ya gane kamar miji nan ga yana da kuɗi. Ka gane ko? To yau mu yaran da muka tashi yau na aure, mutum na da kuɗi amma matan shi bai san yana da kuɗi ba. Mutum kuma bai da kuɗi amma matan shi bai iya gane siffan bai da kuɗi ba. Waɗanga duka rashin gaskiya ne a cikin zaman aure, ba daidai ba ne. Ka gani ko? Na biyu, yau muna zama cikin aure, ka ga kamar mutum da matan shi na nan, matan nan ke wahala yana duban gida, amma shi bai tunanin wannan. Tunda dai shi aikin shi nan ne ya kasance ya bata hannun shi, in kafinta ne, kafinta ya bata. Bayan kafinta kowane aiki ya zo shi bai yi. Sannan na uku, mazan da yawa mun yi rauni kan gado. Rauninmu kan gado na da yawa. Kuma yau matan da suka zo a duniyan ga, in dai kai namijin kana da rauni kan gado, wallahi yana kawo rabuwa wuri sosai. Saboda yau abin da malaman
Maganan shiga yana da muhimmanci, yana batun raunin namiji wajen gado. Shi ma malam yana kawo rabuwan aure kuwa?
To ai mun yi magana game da ma'anan aure a wurin luga, wurin yare, ma'anansa kamar saduwa kenan. Saduwa yana da muhimmanci ƙwarai a wurin aure.
Kamata ne namiji ya kasance yana iya kawar da sha'awan mace, matarsa sosai. Nan wani lokaci wani bawan Allah da bature ne, Sigmund Freud, bature ne, ya yi bincike shi a game da me ke kawo yawa-yawan wato lalacewan aurayya. Ai rashin samun wato kawar da sha'awa sosai shi ke lalata aure.
Tsakanin mutum biyu.
Tsakanin mata Da namiji.
da namiji.
Imma ita macen ɗin ba ta iya ɗaukan nauyin sha'awar namijin, ko kuma shi kuma namijin ne bai da ƙarfin da zai iya shi ma ya kawar mata da sha'awa ya kai ta har iyaka. Wannan matsala ne, ɗayan matsaloli ne, ba shi ne kawai ba. Cikin masu wato ba da nasu ra'ayoyi, akwai wani ra'ayi da yake shi ma yana ɗaya daga cikin ra'ayi da ke kawo wato lalacewan aure, shine wajen abinci.
Ciyarwa.
Ciyarwa. Ai dama da Allah zai maganan tsakanin mace da namiji ya ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala bihi ba'dukum ala ba'din, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Ai dole ne ikon da aka baka nan, saboda Allah ya yi ka kafi mace. Yau da za a ce mata sun cika gidan nan su ne zalla, sai aka samu namiji wanda yake bai kosa ƙwarai ba dai yana tare da su, hankalinsu kwance, suna tare da waton tsaro, wato suna tare da wato tsaro, hankalinsu kwance ba matsala. Amma in su ne zalla, da an ji wani motsi yanzu kowa shiga, kowace ta shiga kubenta, ba namiji. Shi namiji shi kansa yana maye wa mace wajen tsaro, wurin kwantar da hankalinta, wurin samun natsuwa da cewa ba ta tare da wani fitina, matukan akwai namiji tare da ita. To shine wannan, in ba a samu haka ba yakan kawo matsala. Ya ake yi ba a samun haka? Ana gidan aure, amma mijin, so da yawa aurayyanmu gabanin a yi aure ake nuna soyayya, amma in an riga an ɗaura aure an ƙare, lokacin nan ne kaga sai soma gundura da matarsa, bai marmarinta. Shi a nan ne irinsu ne Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anallahu zawaqina wazzawaqati min rijal wa nisa. Allah ya tsine da masu ɗanɗane-ɗanɗane a cikin mazaje da masu ɗanɗane-ɗanɗane a cikin mata. Wanda shi kaga in farko ya gani yana sha'awa, da an riga an gama aure marmari ya ƙare, bai marmarinta. Shi sa yanzu yake da base wajen fira da shi da gida sai tsakan dare. Tsakiyan dare bayan matan ta gaji ta yi barci ta ƙare, yanzu zai zo me zai bukaci kuma? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya shigo gida a cikin dare matarsa tana bacci, kada ya matsa sai ya tadda ita barcin nan dan ya kawar da sha'awansa. A'a, kai haka. Ashe ana bukatan mata da miji ku sanya wani manzo tsakaninku. In ba wannan to aure bai jimawa. Tana bukatan ka, kai ka zama mata mai kariya, kariya a wajen tsaro, ba ka tare da ita, kai ne abin nishaɗinta, kai ne abin sha'awanta, kai kuma ka janye. Ko kuma wani yana nan gidan ɗin zai zo a zauna da shi, a yi zama da shi, amma bai da bukata. Shi da matarsa in ka ga fira to lokacin da yake bukatan kawar da sha'awa ne. Ba a fira, babu zance, babu shawara, ba a dariya da juna, a'a, sai dai a wannan lokaci. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke kawo warwarewan aurayya.
Malam, laifi ne tsakanin mace da namiji wanda ya nemi saduwa tsakanin shi da ɗan'uwan shi? Saboda mafi yawancin lokaci maza kan iya neman kusanta da matansu, amma in mata sun je kusanta da mazan, she mazan suna ganin kamar sun bata ko suna musu fuskan duba cewa wani karuwanci ke ga ko wani fasikanci ke ga, yakan kawo kuma rabuwan aure irin haka.
Yawwa, muna da mummunan al'ada a wajen neman saduwa ko kawar da sha'awa tsakaninmu da matanmu. Mun ajiye namiji shine ya kamata, shi ke da sha'awa, shi kaɗai zai iya neman kawar da sha'awa, amma mace ba ta da abin da ke motsa ta ta nemi ita ma a kawar mata da ita. Mun ajiye haka. Sai ya kasance in an ga mace mai neman haka, harija ce, harija ce, wannan ta riga ta lalace, wacce karuwa ce, wacce mazinaciya ce, ta shiga wani hali. A'uzu billahi. A yanda kake da sha'awa namiji, wani lokaci an yi wata baiwar Allah, wato ita wannan baiwan Allah ana ce da ita Rabi'atul Adawiya. Rabi'atul Adawiya ya kai ba ta da aure, kuma ta yi zamani ɗaya da Hassanul Basri. Shi kuma sai ya ga kamar irin halin da take ciki na batun ulu ilahiya, ruhiya, batun allanci, ba zancen aure tare da ita, ya zama masa matsala. Sai ya tara almajirai, sai aka shiga wurinta. A ji, a'a, yaya ke ba ki da miji kuma kina zaune haka, sannan kina wasu abubuwa na batun sha'anin allanci da menene, ai ya kamata a ce kin yi aure.
Wai ai ya kamata a ce Rabi'atul Adawiya ta yi aure. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu duba dalilai da ya sa Rabi'atul Adawiya a kan tarihi da malam ya doko ya sa ba ta yi aure ba. Za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka a ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Tare da mu, kamar da muka gaya muku, muna tare da Imam Ahmed Tijjani Harun, shine limamin bare-bari na Greater Accra a nan Ghana, shi kuma ne limamin Ga wato North daga nan Accra. Jama'a, muna alfahari da malam ƙwarai, domin kuwa kowane lokaci muka nemi malam, malam na samu mana lokaci. Allah ya saka mishi da alheri. Muna zance ne cewa a waye gari saki yau yana haddaban mu cikin zaman mu yau da kullum.
Da ba haka kuwa ya kamata ba, amma akwai dalilai da ya sa ake samun shi haka. Za mu koma wajen malam kan batun Rabi'atul Adawiya don tarihi da malam ya doko muna, sannan mu ci gaba da shiri. Kan haka malam, mu komo a gare ka.
Yawa, zancen mu akan Rabi'atul Adawiya, ta yi ma Hassan al-Basri tambayoyi ne, amma a ciki inda mahallin shahid na yake shine ina so in tabbatar da cewa mata su sun fi mu ma bukatan a kawar musu da sha'awa. Saboda shi in kana zaman sauraren cewa matanka ba za ta iya ta ce da kai, "Mai gida, yau dai ya kamata a bani hakkin aure na ba," to ka cuce ta. In kuma kana saurarin matarka ta ce maka, "Yau dai wallahi ina bukatan a ɗan kusance ni," ko kuma ta yi wani abin da ke nuna ga abin da take so, na ta shishige maka, na ta riƙa shafanka ko kallonka wani kallo na sha'awa, ya zama maka matsala, ta shiga wani hali, ka cutar da ita.
Malam, ka cutar da ita. Mu duba wani abu, malam. Malam, shin a musulunci daidai ne kamar yadda in Allah ya fuwace da wa'yansu masu gidaje, mutum ne ke da gida, dakuna biyar ke cikin gidan, ko daki huɗu ko daki uku. Shi ya zabi daki ɗaya ya ce ɗakin ga ɗakin shi ne. Shi ya zabi daki ɗaya ya ce matan shi ita ma ɗakin ta ke ga. Ya zabi wani ɗakin kuma ya ce matan shi guda kuma ɗakin ta kenan. Wato matan ga da ya zaɓe su, a waye gari in yana buƙata shi dai shige nan ko ya shige nan kan raba kwana da yi. Wani daki ɗaya suke, mata da miji, kowane lokaci suna kwana kan gado guda. Amma wajen suna nan, yana da ɗakin shi, tana da ɗakin ta. Shi yana neman ta za ta shiga, amma yakan ce kar ita ta shigo mishi saboda yana cikin wani hali, imma na roƙon Allah, ko ya shiga wani halwa, ko ya shiga wani abu dai da yake yakan faruwa. Wani kuma bai shiga komai ba, amma don bai bukatan ya kusance ta, yana samun waje. Saboda shi ya ajiye wani ka'ida irin haka.
To, shi yasa ai na ɗauko zancen Rabi'atul Adawiya don ta tambaye shi, to da kai ka damu da batun aure, zan tambaye ka, sha'awa nawa Allah ya halitta? Ya ce kashi 10. Nawa ya ba mata? Ya ce tara. Ya ba maza nawa? Ya ce ɗaya. Ce hankali fa? Ce Allah ya halicci 10. Ya ba mata nawa? Ce ɗaya. Ya ba maza nawa? Tara. Ta ce to na ɗauki hankali ɗaya na tankwarar da sha'awa tara, kai ba za ka iya ɗaukan hankali tara ka tankwarar da sha'awa ɗaya ba? To a taƙaice abin da nake nufi, mata suna da sha'awan da su ma suna da lokacin da suke motsawa. Ai abu ne wanda yake yana tare da rayuwa, dole ne ta nuna maka. To yau sai ka aje mace ta zauna ɗakinta, sai in kai kana bukatanta a lokacin ne ita za ta kusance ka. Ka ci hakkin wurinta, ka ci zarafinta, ka cutar da ita. Zai yiwu a lokacin da take ɗaki ita kaɗai tana jin shu'ur da sha'awa, tana buƙatar namiji, amma ka batta cikin wahala da damuwa don kai ka samu dama ka yi wani abu daban. Ai saboda shi ya sa ba inda a ƙa'idan musulunci aka yadda namiji ko mace, don an matsu ba namiji tare da ke ko ka matsu ba mace tare da kai, ka yi ma kanka, ka yi amfani da hannunka, hannunka ba mace ba ne, har ka dawo ko ka kawo ko ka sauko inzali, sai ka ga ka samu kwanciyar hankali.
Kamar waɗanda ke sa sabulu ko waɗanda masturbation.
Haramun ne a addinin musulunci, haramun ne a addinin musulunci. Allah bai yadda da wannan ba. To saboda shi kai sai ka takura mata, ta shiga cikin wani hali, la'alla zai kai ta da sai ta yi haka, domin ba za ta iya zuwa ta ce maka ina bukatan kaza ba. Allah ya sa cikin zamanin da muke nan yanayi yana ɗan canzawa. Matan suna fitowa fili su faɗi ko kuma su yi abin da ke nuna lalle ga manufansu da kai, ko wajen kusanta da kai, ko shigansu da zai nuna a wance ta yi ne don ta ja hankalinka.
Shiga wajen sa 19.
An so haka tsakanin mace da namiji, amma ba sai in kai kana bukatanta sa'annan za ta iya za ka ba ta haƙƙin aurenta ba.
Malam, Akwai inda akwai ciwo, akwai inda akwai matsala. Shine miji da mace, kamar yadda bawa Allah ya nuna. Malam, akan waye gari saboda abinci da gajiya da hankali na nisa, tunani yakan sa namiji bai ganin kanshi namiji in ya kusanci matan shi. Na ɗaya kenan. Saboda haka in an zo wajen sunna, shi ka ga shi ya kawo jiki da sauri, sai ka ga ita bata kawo ba. Shi masana suka ba da shawara a yi wasa da juna, in ta kusa kai ma ka kusa, wai za mu ne ya gamu da mu je mu, ka gane ko? Amma ba daidai ba ne, domin kai namijin ka kawo jiki, shi ita bata kawo ba, ka tashi ka bar ta kwance lokacin ta wet, tana cikin Hani yakan kawo rabuwan aure.
Cikin zafi da damuwa.
Saboda me? Wanda ta saba ci tuwo kwasa ɗaya, kwasa biyu, kwasa uku, shi aka waye gari ka auro ta ka kawo ɗayan ma baka iya ka bata, akwai mushkila.
To ai rabuwan aure waɗannan suna daga ciki. Ai shi yasa na ce samun isasshen kawar da sha'awa, ba zallan an yi ɗin ba, yaya ta isu ta samu kanta. Za ka samu mace ta yi rayuwan sha'awa a aurenta har ta fita cikin halin sha'awa, menopause kenan a turanci, bata taba kai iyaka samun isasshen kawar da sha'awa ba, bata taba ba, wata bata taba samu ba. Domin ya kamata duk abin da za ka yi, ko da so ɗaya ne cikin sati ko cikin sati 2 ko wata ɗaya, ka yi ƙoƙari ka isar, ka bari ta isu ta kai iyaka na sha'awa. In ta kai, kai ma ka sani, ka ga alama. To kaga wannan na ciki. Wurin abinci, so da yawa za ka ga aure ya lalace, shi bai damu da kula da wurin cinta ba. Allah ya ce dole ne ka yi, kai ba ka yi, kai kuma dare sai ka ce sai dai a goya ka. Bai ɗaukuwa haka.
Kuma malam, wajen abinci wasu matan kuma ba su iya girki ba, yana sa rabuwa ya zo cikin aure.
To nan nake da matsala da mazaje. Ba tilas ne sai mace ta yi maka dahuwa ba. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata musu wurin ciyarwa da wurin tufatarwa. To yanzu wurin ciyarwa an ce kai ka ciyar, kai za ka ka abincin yadda za a iya zama abinci kai ne. To amma ga al'ada kuma a sunnan na addinin musulunci, ya kai na Fadima da aka yi aure ba a kai ko ina ba, saboda wahalan aikin gida hannuwanta duka sun yi zafi har su kukumbure. Mijinta da kansa ya ce ta je ta roƙi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga wasu bayi da Allah an bata wata ɗaya daga ciki ta zo ta taimaka mata. Da ta zo, mai annabi ya ce ta koma ta yi wannan aiki da kanta, ya fi a bata wato baiwa. Amma su je su kama zikirin Allah da'iman da ita da mijinta na tasbihi da tahmidi da tahlili da takbirat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su je su kama wannan sirka.
Wato annabi ya reject maidin kenan.
Ya reject.
Ya reject maid.
Eh, ta je ta yi hidima.
Annabi ya yi gaskiya.
Ko da yake ba dole ne ba, amma babban alhairi ne, abu ne da yake haka yake a cikin al'adan rayuwa.
Amma ba ka'idan Musulunci ne tilas ta zo ta maka girki ba. Abin da za a yi ne, ka taho da mace, kaga in ka zo da matarka, kai za ka koya mata irin wasannin da kake so, amma a guji ta kashi, a guji cikin jini. Duk irin yadda kake so, kai za ka koyar da ita. Yau ko doki mutum ya siyo, za ka yi sukuwa da shi ko za ka yi rawa da shi, ai kai za ka koyar da shi. To tun da ka taho da ita, ka bari ta san ga irin yadda kake so. Abincin ne da bata iya ba, irin wanda kake so bata iya ba, ka nemo mai nuna mata, koko in kai ka iya ɗin, to kai ka sanar da ita. Kar ka tallatar da matanka, kada ka kunyata ta, kar ka tujara ta, kar ka fallasa ta, ai bata iya girki ba, ai ba ta iya wanki ba, ai bata iya kaza. A'a, koyar da ita. In ka horar da ita a wurin wannan abin da kai kake son nan, sai ka ga yayi daidai. Na biyu, ba a son nisantar namiji da matansa, yana kawo mutuwan aure. Kamar yau auren da muke yi, auren Turai, shi yana Turai, matarsa na nan tana zaune shekara da shekaru, tana zaman jiransa. Wannan ba daidai ba ne a addini. Ƙafarka ƙafar matarka, inda ka sa ƙafa ta bi ka, ka tafi da ita. Amma irin al'adar rayuwanmu nan, sati ɗaya, wata ɗaya, wata 2, wata 3, wata ran wata ta zo wurin Saidi Umar ta tambaye shi, tana so ta sani wani lokaci ne mace ke kai ya zama in bata sadu da namiji ba zai zama mata matsala. Sai dai Umar ya ce, to tsaya ina zuwa, ki jira ni. Sai ya bata, sai ya shiga wurin yarsa Nana Hafsa, matar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, Hafsa, na zo wurinki, amma na zo a matsayin ina ɗanki, don wa azwajuhu ummahatuhum, matar manzon Allah iyayenmu ne. Tun daga kan sahabbai hammu, matan manzon Allah iyayensu ne, su suka haife su. Ya ce, ba na zo ne ina ubanki ba, ina so ki gaya mini ne yaya wani tazara ne mace take iya zama, wani lokaci ne in bata sadu da namiji ba za ta iya zama. Sai ta kau da huska. Ya ce, a'a, wannan ba mummunan magana ba ne, ki bani labari, ni ɗanki ne. Ta ce, ba ka karanta Alkur'ani ko da wurin mutuwa wani lokaci mace take zama idda bayan shi in ta fita ta yi aure? Wata 4 da kwana 10. Mace ta iya ta riƙe kanta komin zafin sha'awa, amma in ya zarce ma wannan lokaci akwai matsala. Hikima ne da Allah ya aje haka. Akwai wadda take, ai kaga cikin mata muna da harija, muna da mutawassida, muna da dakila. Haka namiji akwai hariji, akwai mutawassidi, akwai dakili.
Malam, mu komo kan bayanin hariji da A yi muna bayanin shi filla filla.
mutawassi da dakili. Ma'ana harija, wadda ba ta iya barci ba da asawaki bakinta ba. A taƙaice ma'ana ba a yin awa 24 ya wuce ita ba a motsa ta ba.
Na ɗaya kenan.
Harija kenan. Mutawassida, a'a, ita ba ta damu da abin ba, amma tana so, kuma bai sa ta sai ta je ta yi haukan nema. In ya zo fa marhaban. To akwai ita dakila, sai an biyo ta, kuma sai an sha wuya a samu. Dakila kenan.
Haka namiji kuma.
Maza ma akwai su haka. Akwai tsarin mazaje haka. To yau aka samu dakila, sai aka samu namiji hariji, zaman nan bai yi. Don shi in ba a samu muwafaka ba, akwai matsala.
Balance.
Na biyu, aure bai jimawa, akwai batun matsayi ma ciki. Akwai matsayi, in matsayinku ba ɗaya ba, auren bai jimawa. Ka je ka ɗauko mace wata iri, kai kuma ga ka matsayinka ya wuce wurin, auren bai jimawa. Akwai kuma kamar wanda na faɗi, akwai aure wurin matsala. Wata na nan tana da sha'awan duniya, banda sha'awa na Sha'awa na saduwa, sha'awa na duniya, tana son kaza, tana son wan, tana son wan.
Tana son wan, Tana son mobile phone, tana son mota, tana son kaza, jan ido.
Ka san yadda za ka yi ku daidaita da ita. Na ɗaya, kakka tsawatar da ita, kakka wulakanta ta ko ka tijara ta a kansa, yanayinta kenan. Ka san inda ka bi da ita ta zo wato kan matsakaicin hali. Ai mun ka ta zarce, ka kuma a hana ta dududu. To amma wani abu na lamarin rayuwa, kamar yadda yake a na'ura na yanar gizo-gizo da menene, wurin wannan dai bai yiwuwa ya gama faɗa. Abinda miji ya ce bai so, tilas a bari. Amma wasu matan ma wannan ya haɗa, ya warware aure. Akwai wasu ma, wasu wani halayya namijin ke da shi, kowa da inda yake. Wani halayya da namiji don Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'arufi, ku yi zamantakewa da su, ku yi kusanta da su tare da nagarta. Wani nanan bai taɓa sakin huska ba, bai iya walwala ba, bai san yadda ake matarka kana wasa da ita, ko wani fira ka sa ta dariya, ko wani abu kana iya yi ba'a da ita. Amma wani bai iya wannan ba, yana iya ya kawo barakan aure. Saboda wani kuma na nan maruwaci ne, yawan rowan shi yana kawo barakan aure.
Malam, wannan da Turawa suke cewa namiji nan bai da romantic.
Shine namijin da bai iya wasannin sha'awa da mace ba, kuma bai iya nuna ma mace kakka damu da wai kana da tumbi.
Kuma bai da caring. Ba romantic, ba caring.
E, ai mata akwai abin da kai, kamar yadda kai akwai gaɓoɓi jikin mace da shi ke baka sha'awa, haka ita ma mace akwai gaɓoɓi jikinka da shi ke bata sha'awa. Saboda shi ka riƙa gyara wurin, ka riƙa bari tana gani. Kamar misali yau kai da matanka wani ɗan abin nan, in ka ɗaga hannu an dubi na malam ba kyau, kuma ba ta da hanyar ta yi magana, aure ya mutu. Wata mace tana son tsafta, shi ke jawo hankalinta. Wata mace tana son in kuna tare ta riƙa ganin kirjinka, kakka zamo kuma kaman kai ma mace sakakken. Mata suna son namiji wanda yake yana nuna mazakuta da lafiyan jikinsa.
Kuma rashin yaba da juna cikin aure yana kawo saki. Kamar misali, namiji ya yi shiri, ya yi kyau, mata za ta yi ta ce, "Wane, ka yi kyau." Amma in ta shiri, bai ganin ma, bai taba ce ma na gode ba, bai taba cewa ma kin yi kyau ba. Shi ma yana discourage ya kawo saki.
Wasu matan, kowace mace da irin yadda take son a wurin zance, wurin zancen kuwa baka ga cikin huduban daura aure Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Magana sadidan mai kyau, magana mai gyara, magana na alkhairi. Yuslih lakum a'malakum, shi zai gyara ayyukanku, za a gyara aure. Maganganu kushi-kushi, maganganu in za an tambaye ka magana, in za ka ba da ansa, kana yin shi ne ɗaya fat gaba ɗaya, wato mummunan magana da kushi da gauɗi, ba tausasawa. Mace tana son abin da ake tura ake ce ma compassion. Ma'anan compassion, lallashi. Ka lallashe ta, ka nuna mata kai ma mai sha'awa ne, ka yi abin da ke nuna, ba wai sai saduwan ba. Wani namijin na nan, in ban da a bisa wurin kwanciya, wurin kau da sha'awa, bai taba a tsaye ya rungumi matansa suna fira ba. Hannunsa bai taba kaiwa jikin matansa ba in dai ba wurin saduwa ba. Ba daidai ba ne. Me zai hana a yi zama da juna, ta ɗan jingine da kai, ko kai ka jingina jikinta, ka kishingide a kanta, ka rungume ta, har ma ana wani ɗan taɓe-taɓen juna ba tare da sai an zo kau da sha'awa ba? Mata suna son su ga haka. Idan ba ka yi musu, wani namiji ya zo, wani na nan tun da yake zan fita, Ko bayan ta ka zo ka tsaya ta bayan ta ka rungume ta, "Wance, yaya kike?" "A wance, zan fita kaza da kaza." Tana jin daɗi. In ka fito daga waje ka yi mata. Sai mu muna so su yi mana, amma mu ba mu musu. Aure bai yi.
Ma'ana aure in ba magana mai daɗi tsakanin mata da miji kawo.
Aure ya Lalace. Aure bai jimawa. Magana ba mai daɗi ba, magana mai na ladafa. Ya kamata ka riƙa yaba matanka. Annabi ya ce ma, "Wala tuqabbih," kar ka zage ta. "Ah, Allah, hancin kin gare mummuna ne wallahi, huska." A ba a zagin munin mace. Kar ka zage ta, kar ka munana ta, kar ka ce mata mummuna, kar ka ce kazanta ne wallahi. A da'iman ka yabi matarka, ka nuna mata kana santa. Ka lura, ana so ma ka zauna ka kura mata ido, ka kura ma matanka ido. In baka saba yi ta tambaka, "To yau wani irin kallo kenan?" Ce, "Wallahi kina ban sha'awa ne, ni burge ni kike, kazankin nan kawai yana burge ni." Mata suna son haka. So nawa muka gaya musu, kaman yaren Turanci, "I love you," ba mu iya faɗi ba.
Malam, mu koma baya inda ke da muhimmanci, kamar da na faɗi da zo a waye gari yau wajen abinci da wajen tunani, a'a, wajen cin abincinmu.
iya.
Wato akwai abinci ya sa yau maza ko mazakutan maza ya ragu saboda wani batun danka noma da makamantansu. Kaga namiji yana saye, amma ya kai kan gado ba namiji ba ne. Sa'an nan akwai waɗansu matan shawansu na nisa, shawansu na nisa, saboda in namiji ya gamu da macen da shawanta ke nisa, shi suka kwanta da su yi sunna, shi ita na macen shawanta na nisa, maimakon namiji ya yi wasa da ita shawanta ya maso, sa'an nan shi ma ya shigo mata, sai kaga shi ina saurin ya shiga wannan mace. In sha'awan shi ya samu kanshi, kamin ita ta ce za ta samu kanta, shi ya tun weak. To nan maluma suna ba da shawara cewa duk da shi ya samu kanshi, ya san yadda zai yi wasa da ita, ita ma ta samu kanshi, kanta, saboda ai 1-1 draw. Kar ka tashi domin ka samu kanka ka bar ta cikin hani, yakan kawo wannan kuma rabuwan aure, saboda kaman kai ka samu biyan buƙata, ita bata samu biyan buƙata ba. Shi ya kawo zamani waɗansu mata suna yin lesbian ko suna fita bayan mazansu.
Eh, to abin da ake shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ji ala bainakum rasulan, ku sanya wani kamar dan aike tsakanin ku. Menene labari kenan? Ka taɓo ta, ka lalabe ta nan, ka shafe ta daga nan. Ana mace tana da wani abu ɗaya. Idan ka san matanka haka ne, ba sai an zo lokacin kwanciya ba za ka yi haka. In ka san kamar nan zuwa awa 1 mun yi, ka gane, sai ka riƙa yi mata wasu abubuwan da hankalinta zai biya da wannan abin. Wani kaɗan rungume ta, wani irin runguma kenan, ce, "To yau haɗe ki zan yi, ai yau kaza zan yi, yau sai na lashe ki."
Kana jan hankalinta.
Kana jan hankalinta, ta san abu zai faru.
Tana prepare.
Eh, ni wallahi idanu wannan in kin kalle ni kaman ki kashe ni ne, sai kina burge ni da su. Kana jan hankalinta, kana wasu ɗan wasanni. Tun daga nan ka soma motsa hankalinta zuwa wurin.
Ka fara warm up kenan kamin a buga match.
Madalla. Saboda shi a lokacin da an ka zo, saboda namiji duka tisuna filmiya, 90% cikin mazaje suna saurin kawowa. 90% suna saurin kawowa, saboda yanda Allah ya al'auran namiji, akwai wani gaba jikin zakarin namiji. Wannan wurin in ya samu wani go abu ya shafe shi, ya shafe shi kaɗan, yanzu yanzu ya jawo zuwan maniyi. Shi kuma in ya jawo zuwan maniyi ya kai, sai kaga wani ɗan gajiya ya zo. To saboda shi gabanin hakan ya zo, ka bari hankalinta ya zo, ko da ba a isar mata ba, bayan wannan wani ɗan lokaci kaɗan sai a kuma koma mata. To kaga an samu yadda ake so.
Wai kaga yanda za a same shi, shirin gaba za mu iya kare shi yau ba, domin Yana da muhimmanci ƙwarai. Na nuna muku bincikenmu ya ba mu ana rabuwa bil adadi. Bai taimako, zawarawa sun yawa, har an fita kan bazawara, yanzu an koma kan bazazaza. Bazazazai na yawa, domin in an samu rabuwan farko ana ce mata bazawara. Rabuwa na biyu ta kai bazazaza kenan. Bazazzazai suna yawa. So shi muna kiran hankulan jama'a, ba za mu kare yau ba. Sabon mako in Allah ya nuna muna, da mu da malam za mu zauna. Gabanin mu dasa aya, almuhimmi muna mika gaisuwa na ta'aziyya zuwa da dangi na marigayi Shehu Abdullahi Mai Kano Baba Jallo game da rasuwan shehunmu, don wannan namu masoyin kowa, Sheikh Kalamul Faila, Sheikh Abdullahi Mai Kano Baba Jallo, wanda aka halbe shi ranar Talata. Muna kara mika gaisuwan ta'aziyyarmu da dukkan 'yan waye da abokan arziki waɗanda suka aikata wannan. Allah ya tona asirinsu. Ya bar mata da yaya, cikin mata biyu suna tare da juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Da fatan ko menene za mu ji abin da za a yi tsari na game da batun addu'a da za a yi. Allah ya saka da dukkan jama'a da alheri game da hidima da taimako na gangan jiki da suka yi, da so da suka gwada, da ma rayuwan da yaron ga yayi na so da kowa an gwada mishi soyayya. Allah ya sa mu sadu da shi cikin Jannatul Firdaus. A madadin abokan aiki, Isaac wanda ya kula mini da kamera, da kuma Ridwan da ya kula mini da kamera, producer na Alhaji Mahmud wanda yake ya fi kowane producer cikin wannan gida, ina gode muku, da kuma mai wannan gida Alhaji Hamza, da Jamila Ibrahim wanda ta kula muna da setin zamanmu, da dukkan ma'aikata da ke Gaskiya TV da kuma waɗanda ke kallon mu daidai wannan lokaci a cikin gida da waje. Allah ya saka muku da alheri. Ka ku manta, sabon bakwai za mu dora shirinmu daga inda muka kwan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya Kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na siye su da kala ɗaya. Ya ba da haske rai.
Gaskiya TV, samar da inganci.